Ko tattaunawa ake ta ilimi akan wata matsala, kar ka yadda wannan ya zama ɗabi'arka. Wai za ka zo ne don ka ƙure, ka zo don gaskiya in ta bayyana ka ɗauka. Ta iya yiwa ta bayyana a bakin abokin tattaunawarka ko ta bayyana a bakinka. Kar ka zo kawai don ka ƙure abokin magananka, ka ba da dama ka ji abin da ke tattare da shi. Imamu Shafi'i ya ce ban taɓa tattaunawa da wani tattaunawa ta ilimi ba face ina fatar gaskiyar ta fito daga gare shi in ɗauka. Jama'a mun fahimta? Ma kanu li yu'minu. Allah ce ba za su yi imani ba illa an yasha Allah, sai dai in Allah ya ga dama. Ba za su yi imani ba. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Allahu akbar.
كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika, lallai waɗanda kalmar Ubangijinka ta tabbata a kansu, kalmar azaba ta tabbata a kansu, ‘yan wuta ne, ‘yan wuta ne, la yu'minun. Allah ce ba za su ba da gaskiya ba. Walau ja'atuhum kullu ayatin, Allah ya ce kuma koda kowace aya za ta zo musu, ba za su ba da gaskiya ba, za su ba da gaskiya. Hatta ya rawul azab alim, har azaba mai raɗaɗi ta zakke musu. Ba za su ba da gaskiya ba, za su ba da gaskiya. Tambayoyi ne na ƙurel. Mutanen Annabi Salihu alaihi salatu wasalam ba sun ƙalubalance su da ya fito musu da raƙuma ba? In ya fito da raƙuma da su yi imani? Da ya fito da raƙuman sun yi imani? Ba su yi ba. Allah ya ce to inda za mu saukar da mala'ikun, mala'ikun su zo su ce musu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam manzon Allah ne, wa kallamahumul mauta, matattu su tashi su ce musu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam manzon Allah ne, wa hasharna alaihim kulla shay'in qublan. Allah ya ce mu tara musu, mu tayar da komai keke da keke suna gani, ya ce musu manzon Allah ne, ma kanu li yu'minu. Allah ce ba za su yi imani, ba za su yi imani. Kaga zuciya ta kai matuƙa, ta kai matuƙa. Haka aka yi ta bugawa da Fir'auna, haka aka yi ta yi da Fir'auna. Ka san Fir'auna zakaran gwajin dafi ne wajen ƙin gaskiya. Duk inda aka zo wani maki Allah, maki gaskiya, za ka ga an shigo da Fir'auna layi. Komai ya bayyana, ya gane, amma wata bukatarsa ta duniya ya sa ya yi faɗa da gaskiyan har inda ya kai ya je ya same shi, har ya kai kansa inda ya je. Allah ya ce wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu.
إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Addu'a Annabi Musa alaihi salatu wasalam da ɗan uwansa Annabi Harun suka yi wa Fir'auna. Wa kala Musa, Annabi Musa ya ce rabbana, ya Ubangijinmu, innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Ya Allah, ka ba wa Fir'auna duk wani kayan ado da kyale-kyale na rayuwar duniya, wa amwalan, da zunzurutun dukiya a rayuwar duniya. Rabbana liyudillu an sabilik. Allah, bayinka za a batar da wannan dukiya. Aikin da yake kawai batar da bayin Allah, halakar da bayin Allah, kashe muminai, yaƙar addinin Allah. Rabbana tmis ala amwalihim, ya ce ya Allah ka talafar da dukiyar Fir'auna. Washdud ala qulubihim, Allah ka daure zuciyar Fir'auna Da mutanensa, fala yu'minu, kar su yi imani, hatta yarawul azabal alim, sai sun ga azaba mai tsanani. Ta karɓu ko bata karɓu ba? Kala, sai Allah ya ce qad ujibat da'awatukuma. Allah ya ce hakika an karɓi addu'ar kun nan ku biyu, domin Annabi Musa na addu'a, Annabi Harun na amin amin. Da wadda yayi addu'a da wadda ya ce amin duk abu ɗaya suka yi. Kala ya ce kad ujibat da'awatukuma, an amsa addu'ar da kuka yi ko biyun nan. Allah sai ce musu fastaqima, amma fa ku tsaya akan hanya car, akan shari'a. Wala tattabi'ani sabilal ladina la ya'lamun, kar ku bi hanyar jahili. Man sagir, ka gane addu'a ai suka yi ma azzalimin shugabansu. Da suka yi addu'an, Allah ya ce an karɓa, amma kuma ku tsaya akan hanyar Allah. Yadda bai bi Allah ba a kanku, kuma in ba ku bi Allah ba a kansa kun bata lokacin. Cewa yi kad ujibat da awatu kuma, Allah ce an amsa addu'ar da kuka yi akan Fir'auna. Allah sai ce musu fastaqima, amma ku tsaya car akan doron shari'ar Allah. Wala tattabi'ani sabilal ladina la ya'lamun, kar ku bi hanyar waɗanda ba su da ilimi. Shi ma Fir'aunan ai a hanyar ya fita. Allah ce to kuma kar ku fita. Jama'a, mun fahimta? To duka waɗannan Ubangiji na mana wa'azi da su ne domin mu ɗauki izna, domin mu ɗauki izna. Allah ya ce illa an yasha Allah walakinna aktharahum yajhalun. Allah ya ce sai dai mafi yawansu suna jahiltan haka, suna jahiltan al'amarin Allah. To sai Allah ya ce
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوا فذرهم وما يفترون. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
Allah ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan. Allah ya ce haka nan muka sanya ma kowane annabi magabta, makiya waɗanda suke yaƙansa. Shayatinal insi wal jinn, shaidanu, Allah ya ce daga cikin aljanu da mutane. Duk wani annabi Allah ya ce yana da waɗannan magabtan. Jama'a, mun fahimta? Ai dai mun karanta tun daga kissar Annabi Hud, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Duk inda ka ji wa qalal mala'u, wa qalal mala'u, wa qalal mala'u, su ne magabta annabawan Allah, makiya annabawan Allah. Sun karkashe da yawa daga cikin annabawa. Wa ka'ayyin min nabiyyin qutil.
وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
A wannan kira'ar Allah ce wa ka'ayyin min nabiyyin qutil, annabawa nawa aka kashe? Su Annabi Yahaya duk sun tafi, suna da yawa. Innal ladina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin.
الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Allah ce innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi, lalle waɗanda suke kafirce ma ayoyin Allah, sai ce wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqqin, kuma suke kashe annabawan Allah babu gaira babu dalili. An karkashe annabawa da yawa a wannan hanya. Allah ya ce to haka wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan. Allah ya ce haka muka sanya ma kowane annabi makiya, shayatin al-insi wal jin, shedanun aljanu da mutane. Aljanu suna aikinsu wajen batar da bayin Allah da tunzura mutane wajen yaƙar annabawansu da manzanninsu. Ba shedan ya yi ingiza mai kan turuwa wa mushrikan Makka aka je filin Badar ba?
Har sai da ya fara ganin wulgawan mala'iku ya koma da baya ya ce musu, a inni akafullah.